Salamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na almajirantarwa a cikin Littafi Mai Tsarki. Satin da ya wuce mun yi magana akan shirin Allah game da ceto a cikin Littafi Mai Tsarki. Muna fata a wannan sati Ubangiji zai taimake mu, za mu yi magana akan darasi na huɗu. Darasi na huɗu wanda yana magana akan baftisma na ruwa, yaya, yaushe, me yasa? Game da zancen baftisma a wannan rana muna so mu gani yadda Yesu ya ce, duk wanda ya ba da gaskiya aka yi masa baftisma zai samu ceto. Domin gane cewa samun ceto sai ta wurin Yesu Almasihu, kuma samun tsira sai ta wurin Yesu Almasihu. Hanyar ceto ɗaya ce ta farko, ka ba da gaskiya sa'an nan a yi maka baftisma. Duk mutumin da ya ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, Littafi Mai Tsarki ya koya mana da cewa a yi masa baftisma. Kuma yin baftisman nan, kamar yadda muka gani, yana da mahimmanci a rayuwar mutum. Ba da gaskiya ga Yesu Almasihu yana kawo canji a cikin zuciyarmu. To idan zuciya ba da gaskiya yana kawo canji a cikin zuciyarmu, ya nuna da cewa yana da mahimmanci a yi maka baftisma bisa ga maganar Allah. Bautisma na ruwa kuma yana nuna mana a waje da biyayya ga Allah, wato ta wurin yin biyayya ga Allah, ta haka muka shaida, aka shaida mu, muna canjawa domin mu zama ‘'ya'yan Allah waɗanda Allah ta wurin ƙaunarsa ya zaɓe mu, mu kuma zama abokanan tarayya da shi. Yin baftisma da aka nuna mana yana da mahimmanci a rayuwarka, tunda yake a cikin rayuwar Yesu Almasihu ya samu kansa an yi masa baftisma. So don haka an nuna mana da cewa a rayuwar mai bi an raba mu da tsohon rayuwa ne, wato zunubi da faɗuwa. Fitowarmu daga cikin ruwa yana nuna mana sabuwar hanyar rayuwa cikin adalci da nasara. Wannan ya yiwu ne ta wurin ikon Allah da ke cikinmu. Wato yin baftisma ɗin nan mutuwa ne a cikin Almasihu. Lokacin da ake taso da kai, ana ta da kai, ma'ana kana tashiwa tare da Almasihu. So don haka yana da mahimmanci a matsayinka na mai bin Yesu Almasihu a yi maka baftisma. Yana da mahimmanci a matsayinki na mai bin Yesu Almasihu a yi maki baftisma. A cikin darasinmu na almajirantarwa mun gane cewa yin baftisma yana da mahimmanci. Yin baftisma yana da mahimmanci. Cikin wannan bincike da ayoyi sun bayyana mana yanda, yaushe da dalili da ya sa za a yi mana baftisma. Wato yaushe da kuma dalili da ya sa za a yi mana baftisma. A cikin littafin haddacewarmu an ba mu littafin Romawa wanda zan so mu karanta tare a littafin Romawa Sura ta 6 aya ta 4. Saboda haka, an bizne mu da shi kenan ta wurin baftisma cikin mutuwarsa, domin kamar yadda aka tada Almasihu daga matattu ta wurin ɗaukakar Uba, haka nan mu ma mu yi zaman sabuwar rayuwa. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, muna godiya domin ƙaunarka da alherinka zuwa gare mu. Mun gode domin maganarka da muka karanta a cikin wannan bincike da za mu yi na zancen baftisma. Yesu Almasihu, ka ba mu fahimta da ganewa. Ubangiji, ka sanya mana albarka. Mun gode domin ka ji addu'armu. Ka amsa mana albarkacin sunan Yesu shine mai cetonmu. Amin. A cikin wannan karatu da muka yi, mun gane da cewa yin baftisma ɗin nan yana da muhimmanci. Saboda haka an bizne mu tare da Almasihu. Da shike an bizne mu tare da shi ta wurin baftisma cikin mutuwarsa. Domin kamar yadda aka tada Almasihu zuwa sama, wato daga matattu, haka mu ma, wato lokacin da ake mana baftisma ɗin nan, lokacin da ake nutsar da mu daga cikin ruwa, ana tada mu ɗin nan, ana tayar da mu ne tare da shi, domin mu yi zaman ɗaukaka tare da Almasihu.
A cikin rayuwarmu muna da daraja, muna da ɗaukaka, domin kamar yadda Almasihu ya tashi, haka mu ma wata rana za mu tashi. Don haka an nuna mana cewa ta wurin ɗaukakar Uba, haka mu ma mu yi zaman sabuwar rayuwa. So idan aka yi mana baptisma, ya nuna za mu zama da sabuwar rayuwa, za mu zama sababbin mutane a cikin Almasihu. So dan uwa da 'yar'uwa, ina so mu sani cewa wannan guri yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Sai aka nuna mana da cewa ka bincike wannan bayani, ka haddace aya, ka maimaita ayoyin da darasin da suka wuce. Wato, a darussan baya da suka wuce, an ba mu haddacewa, ana so a gaya mana da cewa ka ci gaba da nanata waɗannan haddacewa domin zai taimake ka a cikin rayuwarka, kuma zai taimake ki a cikin rayuwarki. Wani dalili ya bayar da aka yi ma Yesu baptisma? Mun gane da cewa Yesu Almasihu an yi masa baptisma, kuma lokacin da ya zo, ya samu Yahaya mai baptisma, ya ce masa, "Ya kamata a yi min baptisma." Ya ce, "Domin haka ya kamata a cika nufi." Ashe yana da mahimmanci a yi maka baptisma. Yaya Ruhu Mai Tsarki ya nuna gamsuwa ga baptismar Yesu Almasihu? Aya ta nuna mana cewa lokacin da ake ma Yesu baptisma, Ruhu Mai Tsarki daga sama ya sauko a kansa da kamar kuciya. Kaga ya nuna cewa Ruhu Mai Tsarki ya gamsu da baptisma da ake ma Yesu Almasihu. Ruhu Mai Tsarki yana shaida lokacin da ake ma Yesu Almasihu baptisma. Allah Uba ya faɗa game da Yesu lokacin da ake yi masa baptisma, ya ce, "Wannan ɗana ne ƙaunatacce na." Hallelujah, wannan ɗana ne ƙaunatacce na. Wato, Allah da kansa ya gane cewa, ya nuna cewa ɗansa ƙaunatacce lokacin da aka yi masa baptisma, wato yana murna da irin wannan, da wannan baptisma. Ko Yesu ya shiga cikin ruwa don a yi masa baptisma? Ya. Yesu ya shiga cikin ruwa, ya samu Yahaya mai baptisma. An yi masa baptisma, Yahaya ya nutsar da shi a cikin ruwa. Ya yi masa baptisma. So ya nuna da cewa Yesu da kansa ya shiga cikin ruwa, aka yi masa baptisma. Idan wani yana so ya sami ceto, menene Yesu ya ce zai yi bayan da ya gaskanta da bishara? Sai ya yarda a yi masa baptisma. Duk mutumin da yake so ya bi gurbin Yesu, sai ya yi kamar yadda Yesu ya yi. Kaga ya nuna da cewa a cikin rayuwarka da rayuwarki akwai mahimmanci domin a yi maka baptisma, a yi maki baptisma lokacin da ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Idan kana so ka bi gurbinsa, sai ka yarda a yi maka baptisma. Menene Yesu ya faɗa wa almajiransa su yi wa mutane kafin a yi masu baptisma? Ya ce, "Ku almajirantar da su. Ku almajirantar da su." Ya nuna cewa almajirantarwa yana da muhimmanci a rayuwar mai bi, a rayuwar mutumin da ya karɓi Yesu ya zama mai cetonsa, a rayuwar mutumin da ya zo gun Yesu, wanda ya furta da bakinsa ya karɓi Yesu, a yi masa baptisma, a yi masa almajirantarwa yana da kyau, domin almajirantarwan nan shi ke nuna tsayayyen Kirista. Shi ke nuna ƙarfin tsayawarka a cikin Almasihu, kuma shi ke nuna saninka ga na Almasihu. So ya nuna kenan yana da kyau a yi maka almajirantarwa domin ka samu ƙarfi tsayawa a cikin Almasihu. Menene Yesu ya faɗa wa almajiransa su yi? Ya ba su umarni su yi abin da shi ya umarce su. Ga su wane ne Yesu ya aiki almajiransa da saƙon? Ya aike su ne ga ɓatattu na Isra'ila, wato waɗanda ba su san Ubangiji ba. Ya ce, "Ku shiga cikin duniya, ku almajirantar da dukkan al'ummai." So ya nuna kenan umarnin da Yesu ya bayar bai limiting nashi ga wata al'umma ba, amma ya yi ta ne ga dukkan duniya. So don haka umarnin da Yesu ya bayar, ya ce su tafi cikin duniya duka, su yi almajirantar da dukkan al'ummai. Menene Yesu ya sa mutane su yi bayan an yi masu baptisma? Ya ce bayan an yi masu baptisma, sai su bi gurbinsa, su yi abin da yake mai kyau a cikin rayuwarsa. Menene Bitrus ya faɗa wa mutane su yi kafin a yi masu baptisma? Menene Bitrus ya faɗa wa mutane su yi kafin a yi masu baptisma? Wannan ya nuna mana a cikin littafin Ayyukan Manzanni. Zan so mu yi karatu a cikin littafin Ayyukan Manzanni, aya ta 38. Sai Bitrus ya ce masu, Sai ku tuba a yi wa kowanenku baftisma a kan kun yarda da sunan Yesu Almasihu, domin a gafarta muku zunubanku, za ku kuma sami baiwar Ruhu Mai Tsarki. Sai ku tuba a kuma yi maku baftisma. Idan kuka tuba aka yi maku baftisma, za a gafarta maku zunubanku, za kuma ku samu baiwar Ruhu Mai Tsarki. Ya nuna Ruhu Mai Tsarki zai kasance tare da kowane ɗayanmu. ‘Yar'uwa da ɗan'uwa, ka yarda ka karɓi Yesu, ki yarda ki karɓi Yesu. In kin karɓi Yesu, za a yi maki baftisma. Bayan an maki baftisma, za ki samu baiwar Ruhu Mai Tsarki. Mutane nawa ne Bitrus ya ce a yi masu baftisma? Mutane nawa? Ya nuna, bai nuna cewa ga yawancin mutanen ba, duk wanda ya ba da gaskiya za a yi masa baftisma. Yar'uwa da ɗan'uwana, ka yarda a yi maka baftisma. Yaya mutane suka karɓi maganar Allah da farin ciki suka yi? Wato, yaya mutanen da suka karɓi maganar Allah suka yi farin ciki? Mutanen da suka karɓi maganar Allah sun yi farin ciki domin an sabunta su da Ruhu Mai Tsarki. An sabunta su da Ruhu Mai Tsarki, kuma Ruhu Mai Tsarki yana leading nasu, yana jagorarsu a cikin rayuwarsu. Menene Filibus ya faɗa wa baban nan dole a yi masa baftisma? Menene ya faɗa masa? Ya ce, ka tuba, idan ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a yi maka baftisma. So ya nuna ɗan'uwana ana kira gare ka, ‘yar'uwa ana kiranki, ke da kike saurare da kai da kake saurare, ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu domin a yi maka baftisma. Ki ba da gaskiya ga Yesu Almasihu domin a yi maki baftisma. Yaya baban ya amsa? Lokacin da baban nan ya amsa, ya ce, a'a, ga ruwa, ba sai a yi mu baftisma ba. Ya nuna amincewa da yarda da saƙon da bawan Ubangiji, wato manzonsa Filibus ya gaya masa. Ko baban ya shiga ruwa don a yi masa baftisma, baban ya yarda ya bi Filibus zuwa cikin rafi, wato cikin wannan ruwa, domin a yi masa baftisma. Don haka, ɗan'uwana, idan ka yarda a yi maka baftisma, ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, to za a yi maka baftisma. Bayan da Cornelius ya sami ceto da abokansa, sun kuma karɓi Ruhu Mai Tsarki, menene manzo Bitrus ya dokace su su yi a gaba? Ya ce su ma su je su shaida ma waɗansu. Ɗan'uwana, kai da kake saurare, idan ka karɓa, kai ma ka je ka shaida ma waɗansu. Ka gaya ma waɗansu su ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Ki gaya ma waɗansu su ba da gaskiya ga Yesu Almasihu domin su ma su shigo cikin wannan garke, domin su ma su yi tafiya kamar yadda maganar Allah ta koya mana. Menene yari na Filibi da iyalinsa suka yi bayan da suka gaskanta da jawabin Bulus? Menene yari ya yi da iyalinsa bayan da suka gaskanta da jawabin Bulus? Yarin nan ya ce ma Bulus, na yarda yanzu na gane cewa Yesu Almasihu shi ne Allah, shi ne Ubangijina, don haka zan ba da gaskiya a gare shi. An nuna mana cewa shi da iyalinsa gaba ɗaya suka yarda a yi masu baftisma bayan da suka karɓi Yesu ya zama Ubangijinsu da mai cetonsu. Don haka ɗan'uwana, kai ma kana nan kamar sa, ke ma kina nan kamar sa, sai ki yi ƙoƙari ko ka yi ƙoƙari ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu domin a yi maka baftisma. Menene almajiran nan a Afisus suka yi bayan da suka gaskanta da jawabin Bulus bisa ga littafin Ayyukan Manzanni Sura 11, 19, aya 4 zuwa aya ta 5? Sura 4 tana cewa Bulus ya ce, ai Yahaya baftisma ya yi a tuba, yana faɗa wa mutane su gaskanta da mai zuwan nan, wato bayansa, wato Yesu kenan. Da suka ji, aka yi masu baftisma da sunan Ubangiji Yesu. Mun ji cewa Yahaya da kansa lokacin da ya yi wa'azi, an nuna cewa ya yi wa'azi ne aka yi ma mutane baftisma. So don haka, da mutanen nan suka ji, sai aka yi masu baftisma. Sun ba da gaskiya aka yi masu baftisma. Kai fa, da ka ji wa'azin maganar Allah, meye ne tunaninka? Wani shiri ne kake da shi? Waɗanne abubuwa ne guda biyu da Yesu ya yi mana, koko Yesu ya yi, muka kuma yi bayan da aka yi mana baftisma?
Waɗanne abubuwa ne guda biyu? Romawa Sura 4 nan, a Romawa Sura 6 aya ta 4, ga abin da tana gaya mana a wannan littafi na Romawa: saboda haka an bizne mu da shi kenan ta wurin baftisma cikin mutuwarsa, domin kamar yadda aka tada Almasihu daga matattu ta wurin ɗaukakar Uba, haka mu ma za mu yi zaman sabuwar rayuwa. Tun da yake mun zama ɗaya da shi wajen kwatanta mutuwarsa, ashe kuwa za mu zama ɗaya a wajen tashinsa. Wato, an nuna mana cewa mu ɗin nan mun mutu tare da shi. Bayan da muka mutu tare da shi, muka sake za mu tashi tare da shi, wato ta wurin baptisma. So waɗannan abubuwa guda biyu suna da mahimmanci a rayuwar mai bi. Mun mutu tare da shi, sa'ilin da muka yi yaya, muka tashi tare da shi. Wani irin rayuwa Bulus ya ce masu bi su yi bayan da aka yi masu baptisma? Sai su yi rayuwa na zaman tsarki. Su yi rayuwa na zaman tsarki, abin misali, abin koyi ga waɗanda suke kallon su. Ko akwai wani bambanci tsakanin masu bi na jinsi daban-daban bayan da aka yi masu baptisma? Ai Yesu Almasihu ya ce da mu ɗaya ne, dukkanmu za mu zama ɗaya. Idan aka yi mana baptisma, dukkanmu mun zama ɗaya a cikin Almasihu. So babu farin fata, babu baƙin fata, babu bambancin yare, babu bambancin kabilanci, dukkanmu ɗaya ne a cikin Almasihu. Yesu kuma yana ganin mu ɗaya a cikin ɗaukakarsa. So don haka mu gane da cewa mu ɗin nan ɗaya ne a wurin Almasihu. Bisa ga littafin Kolos a Galatiyawa Sura 3 aya 29, 26 zuwa 28, in muka karanta wannan za mu samu ƙarin bayani. Waɗanne misalai guda biyu ne baptisma cikin ruwa muka samu a Tsohon Alkawali da aka kwatanta shi da na Sabon Alkawali? Waɗanne irin baptisma ne guda biyu aka ba mu waɗanda sun nuna mana cewa wannan baptisma ce a cikin Tsohon Alkawali, wanda kuma muka same su sun zama mana misali? An ba mu littafin da ya kamata mu karanta a cikin littafin Fitowa, Fitowa Sura ta 14, aya ta 21 da 22. Da Musa ya miƙa hannunsa bisa bahar, sai Ubangiji ya sa iskan gabas mai ƙarfi ta tsaga bahar, ta tura baya, ta yi ta hurawa dukkan dare, har bahar ta bushe, ruwan kuwa ya dare. Isra'ilawa kuwa suka bi ta tsakiyar bahar a busasshiyar ƙasa, ruwan ya zama masu katanga dama da hagu. Kaga wannan guri, ‘ya'yan Isra'ila suka shiga ta tsakiyar menene? Ruwa. Ubangiji ya daskarar da wannan ruwa, suka tsaga suka wuce ba tare da ruwan nan ya yi masu wani abu ba, suka wuce. ‘Yan uwana, sai aka nuna mana kuma har yanzu a cikin littafin Farawa, Nuhu yana da shekara 600 lokacin da ruwan tufana ya kwararo bisa duniya. So mun gani a lokacin da ruwan tufana ya kwararo bisa duniya, Nuhu yana a cikin ruwa, ruwa ya mamaye dukkan duniya, amma yana cikin jirgi tare da iyalinsa. Kaga wannan ya nuna mana cewa Allah yana da wata manufa ga rayuwar mai bi. Shi ya sanya a wannan lokaci muna magana, muna ƙarfafa ‘yan uwa, yana da mahimmanci a rayuwarka a yi maka baptisma domin ka samu sanin cewa kai ɗin nan ka bi gurbin Yesu Almasihu. Ki sani cewa kin bi gurbin Yesu. So a cikin karatunmu mun gane da cewa, ‘yan uwa, an ba mu littafin haddacewa wanda ya kamata mu ci gaba da maimaita shi, shine littafin Romawa Sura 6 aya ta 4. Wannan aya yana da mahimmanci a gare ka, yi ƙoƙari ka ci gaba da bimbininta domin zai taimake ka. Muna fata Ubangiji zai sanya mana albarka. So ‘yan uwa, a nan za mu dasa aya. Ina fata za mu sani cewa muna magana ne akan baptisma na ruwa, wanda ya nuna mana yaushe koko yaya, yaushe, me yasa. So yaushe ne ya kamata a yi maka baptisma na ruwa lokacin da ka ba da gaskiya? Yaya ya kamata za a yi maka shi kamar yadda an yi ma Yesu Almasihu ta wurin nutsarwa? Me yasa? Domin za mu bi gurbin Yesu. So ɗan'uwa da 'yar'uwa, ina fata Ubangiji zai sanya mana albarka. Idan har ka ji daɗin wannan shiri, sai ka danna alamar ƙaraurawa wanda yana nuna cewa ka gamsu da wannan mai alamar babban yatsa, wanda ta wannan ne ya nuna mana cewa ka gamsu kuma za ka bar mana saƙo. Muna fata nan gaba za mu sake dawowa a cikin wannan shiri. Ubangiji ya sanya mana albarka. Bari mu yi addu'a. Da godiya muke a gabanka, Ubangiji, domin kai ne Allah. Mun gode domin wannan rana da ka nuna mana mu yi magana akan baptisma ta ruwa. Ubangiji, ka sanya mana albarka. Masu saurare, Ubangiji ka sa masa albarka. Da fatan ka ji mu ka amsa. Albarkacin sunan Yesu shine mai cetonmu. Amin.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.